أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هنيئا لإبراهيم لها هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وأما نواله. الحمد لله، mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon ci gaba da wannan karatu namu mai albarka a cikin littafin nan na Nurul Basari fi Sirati Sayyidil Bashar na Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim bin Alhaji Abdullahi As-Singali Al-Khawlaki. Alhamdulillah, yau muna biyar ga wannan wata mai albarka, Rabi'ul Anwar, Rabi'ul Anwari, Rabi'ul Khairat wal Barakat. Jiya karatunmu ya mana bayanin irin guduma wanda Sayyidatuna Khadija ta baro manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma lokacin da aka aiko manzon Allah da wahayi. To yau za mu tashi fasalin da zai mana bayani fi izdiyadi Quraishin fi adawatihi, lokacin da Qurayshawa suka ƙara kaiwa matuƙa gurin yin adawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bizdiyadil ashabi, lokacin da sahabban manzon Allah suna ta ƙarewa, wa fatkihim bil muslimin al mustad'afina, da lokacin da Qurayshawa suka afka wa musulmai masu rauni daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ba su da ƙarfi, lokacin da ake kamo su Bilal ibn Rabahin, wato a kwantar da su akan dutse ana musu azaba har ya kasance fatan bayan mutum wato yana tashi saboda zafin rana da zafin dutse. Wal hijratul ula ila al Habasha, da kuma hijira na farko zuwa ga Habasha, ma'ana Ethiopia kenan, lokacin da izaya ta kai muntaha wa annabi da sahabbansa, annabi ya umarci wasu sashi daga cikin sahabbansa maza da mata su yi hijira su zo su Habasha, wato gurin sarki Najashi. To wannan fasala abin da zai mana magana akai kenan. Yace summa lamma nala ziyadan Abul Qasim zadat Quraish kull iktiyali fatakul ba'da ba'dahum azzabuhum lahfa nafsi min Yasir wa Bilal. Sheikhul Islam ya ce summa lamma nala ziyadan Abul Qasim, lokacin da manzon Allah Abul Qasim ya samu karuwan sahabbai gurin karɓan musulunci, ma'ana wato intisharul islami intisharan ha'ilan, lokacin da musulunci ya yaɗu yaɗuwa wanda ya firgita da wa'innan mutane. Annabi alaihi salatu wassalam ya tashi ba dukiya yake da shi ba, ba shi ba ɗan kasuwa ba, shi ba basarake ba, wato maraya ne na gidan Abdulmutallabi, amma ya tashi ya zo shi da wani abu kuma yana ƙoƙarin ya cinye Jaziratul Arabiya baki ɗaya. To lokacin hankalin Qurayshawa ya tashi, shine summa lamma nalas diyadan Abul Qasim, lokacin da manzon Allah Abul Qasim ya samu karuwa gurin yada musulunci da yawa, to zadat Quraishun kullak tiyali, su ma Qurayshawa suka ƙara kaiwa muntaha gurin dukkanin gilla, gurin shirya izaya wa manzon Allah, cutar da ma'aiki alayhi salatu wassalam. Fatakul ba'da ba'dahum azzabuhum, shashi sun keta cikin shashin sahabbai, azzabuhum sun azabtar da su. Sai Shehul Islam ya ce lahfa nafsi min Yasirin wa Bilalin, kaiton raina wannan, wato kaiton raina min Yasirin daga Yasir, wa Bilalun da Bilalu ibn Rabah. Da Yasir da Bilal ibn Rabahin suna daga cikin sahabban da wato suka samu izaya daga gurin wanda suke wato Qurayshawa wanda ba su imani da manzon Allah ba. Hasali ma shi Bilal ibn Rabahin, Sayyidina Abubakar ne Siddiqi shine ya saye shi, da ya saye shi ya yanta shi, da kuma shi Yasir, wanda Yasir familin su na daga cikin familin da Allah ya jarrabe su da jarrabawa ta musulunci. Mahaifiyarsa ita ce farkon mata wacce ta fara shahada a musulunci. Shi ma ga irin abin da ya zo ya haɗu da shi nan na cutarwa daga gurin Qurayshawan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya ce lahfu nafsi bil Mustafa iz atahu ukbatun muliman lahu zaktiyali shadda minhum azan wama sarafuhu an du'an fil guduwi wal asali hajar as-sahbu lil habushi wa taha lam yaru fahuwa sabitun kal jibali fada Allah fastajaba du'ahu sara kullu al-ida lahu kal iyali. Yace lahfu nafsi, kaito da bakin cikin raina, bil Mustafa, game da abin da ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, iz atahu ukbatun muliman lahu zaktiyali, yayin da ukbatun ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato yana mai raɗaɗi na abin da ya same shi na tashin hankali. Shadda minhum azan, Wato cuta yayi tsanani daga gurin shawa akan manzon Allah. Wa ma sarafuhu an du'an fil gudu wal asali, da abin da suka juyo da shi na cutarwa ga manzon Allah safiya da yammaci. To hajar sahab lil habushi, sahabban manzon Allah sun yi hijira sun taho gurin Habasha, ma'ana sun taho gurin Najashi kenan. Wa taha lam yaru, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma bai firgita ba. Fa huwa sabitun kal jibali, annabi yana tabbace da digadigansa tamkar dutse, wato zuciyan annabi ba ta rawa game da wannan sako na Allah da ɗauko din. Fa da Allah fastajaba du'ahu, annabi ya roki Allah, Allah ya amsa addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama nasara kullul ida lahu kal iyali, dukkanin wa'innan tarin abokan gaban manzon Allah din sun zama kaman iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan ba komai ya kawo wannan ba sai ƙarfin tasrifi na makarimul akhlaqi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutum ne maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda zuciyarsa tana cike da adawan Annabi Muhammad, amma saboda makarimul akhlaqi na manzon Allah, wannan mutumi zai iya zuwa gurin manzon Allah kafin ya bar gaban manzon Allah ya zama tacaccen masoyin manzon Allah, ya zama dan gani kashenin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ishe mu misali da ishara, mutanen Makka su suka kori manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutanen Banu Saqifin su suka tara yara da wawaye suna jifan manzon Allah da duwatsu, duk wani irin nau'i na izaya sun yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ta kai ga yana sallah a ɗauki mahaifan raƙumi a ɗaura wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi zai tafi masallaci a iba ƙaya a zuba a hanyar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama duk irin wannan tanafuru tabi'a na larabawan ƙauye din, annabi duk ya jura wautansu, ya isar da wannan saƙon Allah din, sai da annabi ya zama nasara kullu idha lahu kal iyali. Dukkan wa'annan abokan gaban manzon Allah ɗin nan wato sun zama kaman iyalin manzon Allah gurin sadaukarwa a cikin sha'anin manzon Allah, gurin sallama wa manzon Allah, gurin miƙa wuya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To wannan shi yake nuna mana tasiri na makarimul akhlaqi gurin tafiyar da rayuwar ɗan adam. Wannan duniya yanda muka ga annabi ya gama da duniya, annabi ba da ƙahariya ya gama da duniya ba, annabi ba da izza da mulki ya gama da duniya ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya tafiyar da zukatan bayi ne ta hanyar jagoranci irin na Allah, ma'ana makarimul akhlaqi da adalci da girmama na sama da tausayawa na ƙasa. To wannan shine irin ɗabi'an shugaba na gari, wanda kowane shugaba ya kamata ya ɗabi'antu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gurin jagoranci, ko da a gidansa ne tsakaninsa da iyalinsa, ko da a shagonsa ne tsakaninsa da yaransa, ko da a makaranta ne tsakaninsa hatta da ɗaliban da yake karantar da su ilimi. To akwai buƙatan jagoranci bi rifqin walinin wa atfin. To wannan shine yakan mallaka wa ɗan adam zuciyar mutane. Shi makarimul akhlaq wani irin abu ne wanda yake wato yafi asiri ƙarfi gurin mallakan zuciya, wanda yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya mallaki zukatan wannan mutanen nan, to ƙarfin asiri bai kai yayi wannan aikin ba. Kuma ba komai ba ne, makarimul akhlaqi ne irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama. Har ya kasance sun zo sun sadaukar da kansu wa manzon Allah, sun fifita rayuwansu akan baccin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun yi hijira sun bar ƙasashen su domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama. Shine wannan misali na balaraban kabilar Banu Sulaimin da yake cewa na zo nan gurin duk duniya babu wanda zuciya na take ki tamkarka, amma kuma yau babu wanda zuciya na take so kaman ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To wannan shi yake nuna mana cewa daga cikin wato al-agrad wal ahdaful asasiyya, ainihin manufofi na wato min qira'ati ko kuma min zikri siratin nabawiyyati sharifati al-atra, gurin karanta mana sira da tarihin rayuwar manzon Allah. To ainihin al-hadaful asma wal ghardul manshud shine at-takhalluq bi akhlaqihi, ɗabi'antuwa da ɗabi'an nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. At-tahalli bi makarimil akhlaq, ana yin tahalli ado da makarimul akhlaqi na manzon Allah. Su makarimul akhlaqi na manzon Allah idan mutum ya ɗauka ya ɗabbaka su, to yayi wani ado ne wa kansa da su, kuma wani garkuwa yayi wa kansa da su daga fitintunin zamani. To wannan shine ainihin babban hadafin wa'innan maulidai da malamai suke yi a gurare daban-daban. Ya zamana ana karanta tarihin manzon Allah, ana karanta rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Wannan shine hakikanin maulidi. Shi yasa muna nasiha zuwa ga 'yan uwanmu matasa da sauran dukkanin wanda suke cikin wannan harka namu ta soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wani abu da ka san da ka ɗauko shi ka jingina wannan abin zuwa ga manzon Allah, to wallahi tallahi ka tabbatar abin ba na fasikanci ba ne, ka tabbatar abin ba na mujirmanci ba ne. Duk wani abu in ka san bai kamata ka yi shi a gaban mahaifinka ba, bai kamata ka yi shi a gaban sirikinka ba, ba ka zo kuwa ka tara al'umma ka ce ka tara su ne don manzon Allah Kuma ka zo ka kama wani shaƙiyancinka wanda halaran manzan Allah ba za ta ɗauki wannan abin ba. Duk abu in an ce wannan abin an yi shi ne don manzan Allah, to a ga karatun Alƙur'ani a cikin wannan abin, a ga salatin manzan Allah a cikin wannan abin, a ga makarimul akhlaqi, a ga dattako a cikin wannan al'amarin. Amma ban da son zuciya, ɗan adam ya zo tara al'umma da sunan maulidin manzan Allah, kuma ya zo ya yi ibo wasu abubuwan da ba zai iya yi a gaban mahaifinsa ba ma ba zai iya yi a gaban sirikinsa ba, amma ya zo yana yi kuma wai da sunan soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita fa soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta haƙiƙa ta gaskiya, in ta yi na so a cikin zuciyan ɗan adam, to duk wani abu ma da zai kawo su'ul adabi ga janabin manzan Allah kaucewa wannan abin yake yi. Hatta gurin maulidi in ya je shi, to zai tafi ne da calbinsa ya je ya zauna yana jan salatin manzan Allah, yana sauraron abin da malamai suke faɗa game da janabin manzan Allah, game da rayuwar manzan Allah, yana samun ƙarin ilimi tattare da sha'anin manzan Allah, yana ƙara samun nutsuwa da soyayya tattare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma duk maulidin da za a shirya shi ko kuma duk wani abin da za a shirya shi wanda in ka je ba za ka samu ƙaruwa cikin rayuwar Annabi ba, kai dai ka je ka yi wani sharholiyanka, wannan rashin zuwansa ya fi amfani. Da ka tara maulidin manzan Allah ka je ka yi bo'in sharholiya, ku zo ku yi abin da babu nutsuwa, babu kamala game da janabin Annabi a ciki, gwanda baka yi wannan abin ba, gwanda ka zauna ka yi ta salatin ka manzan Allah, kuɗaɗen da ka tara da ka kashe, ka je ka sayi abinci ka ba wa iyalanka ko ka ba wa wasu miskinai marayu. Wannan ya fi alkhairi. Shi ma wannan sunansa maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma duk gurin da ka san da ka gayyaci mutane, to a zo a samu karatun Alqur'ani a gurin, a samu karanta siran manzan Allah, a samu karatu na tauhidi, a samu karatu na makarimul akhlaq, a dasa wa yara soyayyen Annabi Muhammad, kuma su ga soyayyen manzan Allah din a aikace. Saboda shi tarbiyya akwai at-tarbiyatu bil hali, akwai at-tarbiyatu wato bil maqal. Shi at-tarbiyatu bil maqal wani abu ne wanda yayi yawa a wannan zamani. Shine abinda mutum da ya zo ya nusar da mutane da bakinsa, amma shi ba zai aikata ba. To at-tarbiyatu bil hal shine abinda magabatanmu muka tashi muka samu suna yi. Shine a tarbiyyantar da mutum cikin rayuwar manzan Allah, ta nuna masa halayyar manzan Allah a aikace. Aka ce daga cikin babban kususiyan da Allah ya yi Maulana Sheikh Tahir radiyallahu ta'ala anhu, wanda suka rayu da shi tun lokacin zamanin kafin dattijantaka ya kama shi, shine kafin ya ce maka Annabi ya ce a yi kaza, to sai ka samu shi yana aikata wannan abin, ko kuma sai ka samu ya umarce ka ka aikata wannan abin. Sai daga baya ka yi nisa, kana cikin karatu, kana cikin karatu, kawai sai ka ci karo da wannan abin a hadisin manzon Allah. Sai ka ga ashe cewa wannan abin da na tashi na ga Maulana shi yake aikatawa ɗin nan, ashe ɗabi'an manzon Allah ya karantar da mu, amma a aikace, ba wai ya faɗa da mujarradin bakinsa ba. To wannan shine usulubin magabata gurin koya wa mutane a rayuwar manzon Allah da ɗabi'an manzon Allah a aikace a cikin mu'amala, har sai ta yi tamakkuni a zuciyanka. Bayan ka zo ka girma, karatunka ya yi nisa, sai ka zo ka riski wannan abin, sai ka tabbatar ashe karatu ne aka koya maka shi. To wannan yana daga cikin ainihin manya-manyan manufofin maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama, a san rayuwar manzan Allah, a san shaksiyan da duk duniya Allah bai taɓa yin shaksiya irin ta bai, ita ne shaksiyan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Kuma a san yaya ake ladabi ga janabin manzan Allah. Shi wato al'adabu ma'al janabil wato annabawi sharif, shi ladabi game da janabin manzan Allah wani karatu ne mai zaman kansa, wanda in mun duba za mu ga malamai magabata as-salafus salihi sun yi ta'alifi daban-daban daban-daban wanda suke tad'imin adilla nasu bil ayatul qur'aniyya wal ahadisin nabawiyya sharifa wa ijma'il umma islamiyya. Duk sun haɗo wa'innan domin su rubuta ta'alifai masu girma game da abin da ya shafi wato yin ladabi cikin abin da ya shafi janabin manzan Allah. Wanda in ana magana ladabi janabin manzan Allah, in ka koma Alkur'ani kawai ta ishe ka, ko baka zo kan hadisi da maganganun malamai ba. In ka koma Alkur'ani kawai, to anan zaka ga shi din Allah da ya halicci annabin yanda yake yi wa annabin sallallahu alaihi wasallama. Allah na yin haka ne domin ya koya wa sahabbai, ya koya wa yan baya yaya ake wato mu'amalantan janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi da na raye da bayan intikali da wafatin manzan Allah, yaya ake mu'amalantan janabin manzan Allah. Hatta nassosan Alkur'ani wanda suke maganganun Allah, duk wata nassin Alkur'ani da take magana akan manzan Allah mubasharatan, to sai da malamai suka yi bayanin wato ladabin da za ka yi gurin janabin fassara wannan aya ɗin. Ba wai kowace irin kalma ba ne da ka ɗauko ta ka ɗauka ta da irin ma'ana irin na yaranka ka fassara ta akan manzan Allah ba.
Ko ayan Alkur'ani ne, sai ka duba shin yarenka yayi muɗabaka da Larabci, saƙon da zan isar da yare na daidai da muɗabakan wannan aya ɗin tukunna. Sa'annan sai ka bi a hankali kana fassarawa har ka cire wa mutane haƙiƙanin ma'anan da Allah yake nufi, ba tare da ka tawaye wani darajar manzan Allah ba, ba tare da ka ɗauki manzan Allah kuma ka bashi maƙami na Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. To haka in ka zo zuwa ga kan hadisai, akwai hadisan da fassara su suna buƙatan ka san wane ne manzan Allah ɗin tukunna. Sa'annan ka san a wani zamani aka faɗi wannan magana. Sa'annan ka san al'adatu wa taqalidil arabiyya. Kar ka ɗauki abu da mujarradin yaranka da ma'ana irin na zamanin ka, tunda zamani ya canja, ka fassara wannan abin ka jingina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga in ka koma Alqur'ani, a nan da ka ga yadda Allah yake ladabi cikin janabin manzon Allah, karan kansa Allah din, wanda shine halicci manzon Allah din. Kuma kaga yadda Allah yake koyar da sahabbai, yanda hatta yanda sahabi zai yi magana da manzon Allah, magana kawai, to sai da Allah ya koya wa sahabbai yanda za su yi magana da manzon Allah, yanda sahabbai za su yi mu'amala da iyalan manzon Allah, yanda sahabbai za su yi mu'amala da abin hawa ma, har wato hatta abin hawan manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama, yanda sahabbai za su yi mu'amala da shi, kuma suke girmama dukkan wani abin da yake da alaka da manzon Allah, kalla au jalla. To haka in ka gangaro kan asalafus salihi, wanda wannan ɗabi'ansu ne a cikin jinin jikinsu yake. Mu duba Imamuna Anas, Imamuna Malikin, yanda yake girmama janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta takalmi baya iya sawa a cikin Madinan manzon Allah, baya iya tafiya da takalmi, duk zafin rana irin na saharan Madina haka yake yawo da kafa, baya hawa abin hawa, sai dai a kama masa akalan jakin shi a jashi in ya je wajen garin Madina ya hau, amma ba zai iya hawa a cikin garin da annabi yake kwance a wannan garin ba. To wannan in mun duba labaran magabata, tun daga kan sahabban manzon Allah zuwa ga kan tabi'ai, zuwa ga kan tabi'ut tabi'ina, zuwa ga kan as-salafus salihi, dukkaninsu in ka biyo da ka samu sun kai makura, sun kai muntaha gurin girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To ya zama wajibi mai kwaikwayo da su gurin girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama, gurin girmama dukkanin abin da ke da alaka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan soyayya ta manzan Allah mu yi ƙoƙarin ɗabbaka ta a aikace gurin isar da saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To wannan su ne ainihin manufofin maulidin manzan Allah, su ne ainihin manufofin karanta mana siran Annabi Muhammad. Ba wai mujarradin ka zauna ka saurari abu ka tashi ka tafi ba ne. A'a, akwai darasin da ake so ka ɗauka duk gurin maulidin da ka zauna. To ka saurari abin da ake karantawa, ka tabbatar ka ɗauki wata ibra, ka ɗauki wani darasi a cikin rayuwar Annabi Muhammadu, wanda wannan darasin kuma ba mujarradin ɗaukanta ba ne, a'a, za ka yi ƙoƙarin aikata ta a aikace domin a ganka da sifan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To shine Shehu ya ce fada Allah fastajaba du'ahu sara kullul ida lahu kal iyali. Annabi ya roki Allah kuma Allah ya amsa addu'an manzan Allah, sai ya zama nasara kullal ida lahu kal iyali, dukkanin abokan gaban nan da gabansu da adawansu sun zama kaman iyalan manzan Allah, yanda annabi ya tafiyar da su, ya sayyarar da su, ya yi taskirin su da makarimul akhlaqi nashi. Babul Isra'i, wannan babi zai mana magana babin Isra'i na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi in an ce Isra'i, wato almashi lailan, tafiya da daddare. Shine Shehu yake ce mana sarataifuhu wahanan wa kittu liqurbihi atiru ciyaqan wal garamu mara'i. Asairu shine almashi lailan, tafiya da daddare. To Allah tabaraka wa ta'ala ya girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da wato ita wannan Isra'i da Mi'raji din. Ita Isra'i shine tafiya daga nan haramin Makka zuwa ga Baitul Maqdisi. Saraita min haramin lailan ila haramin kama sara al-badru fi dajin min az-zulami. To wannan shine Isra'i kenan. Subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. To wannan shine Isra'i, ma'ana tafiya daga nan haramin Makka zuwa ga nan Falastinu, Baitul Maqdis. To wannan shine Isra'i. Daga cikin abin da za mu ɗauka na kususiyan manzan Allah da yanda Allah ke martaba manzan Allah, da Allah tabaraka wa ta'ala ya tashi bayani game da Isra'in manzan Allah, sai Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya tafiyar da wannan bawan nan nasa. To ita kalmar nan ta subhana masdari ne na tasbihi, ma'ana in ka ce sabbaha yusabbihu sabbih. Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Alkur'ani zaka ji ayoyi daban-daban, da ka ji in Allah zai magana akan zatiyarsa, da ka ji Allah na cewa sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, abun da ke sammai da ƙasai yayi tasbihi wa Allah da sigan fi'ili madi kenan. Wani gurin da aka ji Allah ya ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, Da sigan fi'ili mudari'i. Wani gurin kaji Allah ya ce sabbih isma rabbikal a'la da sigan fi'ili amri. Amma wani abin mamaki da Allah Tabaraka wa ta'ala zai mana magana game da martaba da muƙami na manzan Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala bai zo da sigan fi'ili madi ba, Allah bai ce sabbaha ba, Allah bai zo da sigan mudari'i ya ce yusabbihu ba, bai zo da sigan amri ya ce sabbih ba, sai Allah ɗauko gundarin masdari ita ta tasbihin, ita ne subhana kenan. Dan in ka ɗauki da sabbahan da yusabbihun da sabbih ɗin, an yi ishtiƙaƙin su ne daga shi wannan subhana ɗin nan, ma'ana almasdaru shine ainihin gurin da ake ishtiƙaƙin fi'ili. To sai Allah ɗauko gundarin masdari sai ya ce subhanallazi, tsarki ya tabbata ga Allah wanda allazi, wannan allazi ɗin ismul mausul ne, ma'ana ya udu ilallahi, allazi asra bi abdihi, wanda wannan Allah shine ya tafiyar da bawan nan nasa da kansa. Shi wannan fi'ili na asra wato fi'ili ne wanda ya zama na muta'addi, amma ainihin fi'ilin lazimi ne. In an ce fi'ili lazimi shine fi'ilin da yake taƙaita gurin rufu'a wa fa'ili, bai ta'addi yayi nasaba maf'ulun bihi. In an ce kuma fi'ili muta'addi shine fi'ilin da bayan yayi rufu'a wa fa'ili yakan tafi yayi nasaba wa maf'ulun bihi. To shi wannan ainihin fi'ilin sara ne, ma'ana ya tafi, to fi'ili ne lazimi. To a gurin malaman nahau in ana so a ɗauki fi'ili lazimi a mai da shi fi'ili muta'addi, to shine ake ce masa ta'adiyatul fi'ili bil hamzati wat tad'ifi. Akan yi ta'addin fi'ili lazimi ta hanyar ƙara masa hamza ko ta hanyar ƙara masa tad'ifi. To ainihin fi'ilin sara ne, to sai aka ce subhanallazi asra, ma'ana a tsarki ya tabbata ga Allah wanda shi ya tafiyar da wannan bawan nan nasa, asra bi abdihi, wannan bawun din harful jarri ne, wannan abdun nan kuma shine manzon Allah, wannan hawun din yana komawa izuwa ga Allah ne, ma'ana yana koma izuwa ga wancan ismul mausul na subhanallazi kenan. To subhanallazi asra bi abdihi sai ce mana lailan. Wannan lailan ɗin nan domin ta yi ta'akidin cewa wannan isra'in nan da daddare ne. Bi mujarradi a gurin Larabawa in ka zo ka ce sara ko kuma asra yasiri, to an san cewa da daddare ne kai, almashi lailan. Kamar yadda Imam Busiri yake cewa na'am sara taifu man ahwa fa arraqani wal hubbu ya'taridu lazzati bil alami. To da ka ce sara to tana nufin dare ne kawai, an san almashi lailan ne. To shi yasa Allah shi ma ce sai ya ce subhanallazi asra bi abdihi, sai ya ce lailan domin ya maka taukidin wancan sara ɗin nan da kalmar lailu. To wannan shine ake nufi da Isra'i kenan. Shi kuma mi'raji wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qaba qausaini lan tudrak wa lan tarubi, shine wato yanda annabi su'uduhu sallallahu alaihi wasallama ila al'alam al-ulawi, yanda annabi alaihi salatu wasallam ya tafi zuwa duniyan sararin samaniya, ya ketara hujubatu, ya ketara hadaratu, tun daga hadaratul nasuti, hadaratul malakutu, hadaratul jabarutu, hadaratul lahutu, hadaratul hahutu. Annabi ya ketara wa'innan hadaratun baki ɗaya, ya tafi ya gana da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To wannan shine a tagake ake nufi da mi'raji. To wannan suna daga cikin abubuwan da Allah ya ba da su na ajaibu da mu'jizatu wa khawariqul adati na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda idan mun koma cikin suratu wan najmi da mu ji yanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake kawo mana irin yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wannan ganawa da shi, taraka ruqiyya mustahilan li ghairihi da na fatadallani li khairihi ba'i ra'a rabbahu haqqan bi'ainin wa suratin fa kullun siwa hadha wara'a wara'i. Sai Shehu ya ce summa lailul isra'i fihi taraqqa bi burakin fa haza asfal wisali watul fi sha'nihi dana fatadalla laysa qurbal makani fafham maqali. Shehu ya ce summa lailul Isra, sa'an nan daren nan na Isra'i da mala'ika Jibrilu ya zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi Musa alaihi salam lokacin da Allah zai gana da shi, sai da Allah ya bashi aiki ta riyada ta kwana 30 na azumi. Bayan Annabi Musa ya gama wannan azumin nan, ya zo zai tafi gurin Ubangiji, sai ya ji bakinsa yana wari, ya nemi aswaki ya goge bakinsa da shi. Ya je gurin Allah, Allah ce masa ka koma ka je ka sake yin azumi guda 10, ya zama na azumi 40. To wannan Allah Tabaraka wa ta'ala da zai gana da Annabi Musa ya bashi wannan aikin ne domin zuciyan Annabi Musa ta samu wato kamalus safa'i. In da zuciyan an samu wasu abubuwa na al'agyar, to za a tsarkake wannan zuciyan, ma'ana kafin ta je gurin Allah bari ta shirya tukunna. Amma shi annabi alaihi salatu wassalam da ke daman zuciyansa kullum tana nan ne tana ɗamfare da Allah, mustagrikatan fi shuhudi jalalihi wa jamalihi. Annabi kawai zuwa akai aka ce masa dai je gurin Allah, ba wani adadin sallola ko azumi da aka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mala'ika Jibrilu ne ya zo cikin sura na ɗan adam ya samu sai da tuna Fadima. Annabi lokacin na gurin Ummu Hani, sai da tuna Fadima ta je ta sallama da manzon Allah. Annabi na fitowa aka ce ai Allah ne zai gana da kai. A lokacin da daddare ne. To a wannan lokacin annabi alaihi salatu wassalam ya fito, aka kawo annabi buraka.
To shine summa lailul isra'i fihi tarakka, annabi daren Isra'i ya tafi ko ya hauhawa bi buraqin, da buraka. Shi buraka ɗin nan wani dabba ne a cikin gidan aljanna aka ɗauko shi. Shi wato dunal hisani, wato kuma wato fawqal himari, shi wato yafi jaki, yafi alfadari, amma bai kai doki ba. Yana da fuka-fukai, yana da fiska irin na ɗan adam, yana da manya-manyan kafafuwa. Daga cikin kususiyan shi wannan buraka, ya da'u khutuwahu inda aksa tarfi, duk gurin da buraka ya daga ido ya kalla, to a nan dai saka kafansa. To aka kawo buraka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An ce annabawa sun hau buraka kafin manzon Allah, amma babu annabin da ya taba hawa buraka da siddi da linzami sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin aka zo, mala'ika Jibrilu da sauran mala'iku ana riƙe da wannan buraka. Annabi zai hau buraka, sai buraka yana ƙoƙarin gaddama a gaban manzon Allah. Jibril ya ce masa: "Uskun ya buraku, ya kai buraka ka nutsu, fa wallahi ma raki baka kalqun qattun akram ala Allah min Muhammadin, wallahi babu wani halittan Allah da ya taba hawa bayan ka kamar manzon Allah." Aka ce a lokacin buraka ya fara fitar da zufa ta goshinsa saboda wannan tsawa da mala'ika Jibril ya masa. Sa'annan annabi ya hau wannan buraka, mala'ika Jibril ya riƙe linzamin wannan buraka, sai aka yi tafiyan Isra'i zuwa ganin Baitul Maqdis kenan. Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya ɗaure wannan buraka nasa a gurin da annabawa suke ɗaura dabbobinsu. Sa'annan Allah ya tara annabawa baki ɗaya su 100,000 da 20,000 da 4,000 a nan Baitul Maqdisi. Annabi alaihi salatu wassalam ya shigo wannan guri, kowane annabi ya tashi yayi godiya wa Allah da irin baiwa da kususiya da Allah ya masa. Annabi daga ƙarshe ya tashi ya ce: "Alhamdulillahi allazi arsalani rahmatan lil alamin." Annabi Ibrahim ya ce: "To kun ji ta yanda manzon Allah fifice ku baki ɗaya." A lokacin an zo za a yi sallah, annabi ya ce: "Na yi tsammanin za a ce babana Annabi Adamu Abul Bashari ko Annabi Ibrahim ya ja sallah." Sai ya ce sai mala'ika Jibril ya kamo hannuna, sai je sai kai ni gaba, tarahu imaman wan nabiyuna kalfahu sallallahu alaihi wasallama. To wannan shi kenan. Fa haza asfal wisali, annabi da ya tafi wannan Isra'i da Mi'raji sai ya je tattaro asfal wisali, mafi tacaccen saduwa da Allah tabaraka wa ta'ala, ma'ana saduwa da Allah wanda babu shamaki, babu wani wasiɗa ko wasila tsakanin Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shehu ya ce: "Watulu fi sha'anihi dana fatadalla laysa qurbal makani fafham maqali." Yace: "Watulu fi sha'anihi dana fatadalla", ka je ka karanta wannan aya ta summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna, wanda take cikin suratu wan najmi, fi sha'anihi, a cikin sha'anin manzo Allah. Shi wace ka je ka karanta. Laisa qurbal makani, wannan kusancin ba kusanci ne irin na guri ba, saboda shi Allah ba jiki ba ne. Fafham maqali, Shehu ya ce ka fahimci zance na. In ka koma cikin suratu wato wan najmi, kamar yadda da mu ji a wasu baitocin da shi yake faɗa mana, yana cewa: "Wa ma dallata hal hashmi wa ma gawa fa suratu wan najmi tulwan wa tafahumi, tara al mustafa batnan wa zahran wa tasfaran bi sirri min asrar ilahi mukattami, tara ma hamanin nauma bil layli munshidan alan im sabahan ayyuha rabb waslami." To shine nan ma ce: "Watul fi sha'anihi da na fata dalla", ka je ka karanta wannan aya ta summa da na fata dalla cikin sha'anin manzon Allah. Fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba al fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara. To shine ke ce mana: "Tarakka ruqiyyan mustahilan li ghairihi dana fatadalla nila khaira hibai, ra'a rabbahu haqqan bi'ainin wa suratin fa kullun siwa hadha wara'a wara'i", sallallahu alaihi wasallama. Sai Shehu ya ce: "Mustahilun fillahi aina wa kaifa wa zamanun amri wa ayyu istihalin." Yace mustahilun fillahi aina wa kaifa, kalman aina da kalman kaifa wanda suke adawatul istifham ne, mustahilun fillahi sun koru a cikin Allah. A ce aina, a ce ma'ana a ce ina Allah yake, ma'ana Allah bai da ainiya, ko kuma a ce kaifa yaya Allah yake, Allah bai da kaifiya. Shine ma'anan mustahilun fillahi aina wa kaifa. Da aina da kaifa duk sun koru a cikin haƙƙin Allah tabaraka wa ta'ala, sun koru cikin wato kamala na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Abin da yake jiki ne ko kuma abin da yake hadisi shine da a ce masa aina, a ina yake. Abin da yake an sawwara shi ne, an yi tarkibul ajza'i na shi ne, muta'addida sifati, shine da a ce masa kaifa, yaya kaifiyan wannan abin yake. Wa zamanun haka zamani, wa makanun haka makani, amri wa ayyu istihalin, wannan duk sun koru cikin wato tsarkaka da kamalan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, a ce kaifiya ko a ce ainiya ko a ce zamani ko makani. Shine in mun koma gurin Imam al-Qurtubi da muji yana faɗa mana ko: "Yaf'alu fil makhluqi ma yasha'u wa hukmuhu as-sarra'u wad-darra'u jalla 'an at-tamsili wat-tashbihi wa an makanin yastaqirru fihi li'annahu kana wala makana fi azalin lam yahwihi az-zamanu ya'lamu ma marrat bihi ad-duhur wa huwa bima ta'ti bihi khabiru. Laysa yadri kun hal qadim hadithun wajibul wujud kullul kamali." Yace laisa yadri kun hal qadimi hadithun, ba yanda za a yi mutumin da yake hadisi shi fararre ne ya san haƙiƙanin Allah wanda Allah kuma yake shi ƙadimi ne.
In ka ɗauki alƙidam, ma'ana gabatuwa, tana daga cikin asifatu salbiya na Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda Allah bai ba wa kowa ba. Bayan ka ɗauki sifan nan ta farko ta annafsiya, ma'ana alwujudi kenan, ma'ana wajibul wujudi. To in ka sako da ka samu alƙidam, wanda tana cikin asifatu salbiya na Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi Allah qadimi ne, ma'ana al-awwalu bila bidayatin, laysa li awwaliyatihi ibtida'un wala li akhiriyatihi inqida'un. To Allah da bai da wannan, ya za a yi halitta wanda yake hadisi ne wa hudusul alami, kuma shi ya zo ya san Allah wanda Allah yake shi kadimi ne? To wannan shine hakikanin tauhidi. Laisa yadri kun hal qadimi hadisun, bayan da za a yi hadisi dan adam fararre wanda an fare shi kuma zai kare ya san hakikanin Allah wanda shi Allah yake kadimi ne, wajibul wujudi, kuma wajibul wujudi ne, kullul kamali, dukkanin kamala ta tattara wa Allah. Summa hadha an-nahlani inda malikin zil jalali fardin wa zai ibdali, summa wafa qabla sibahi imami bi hadisin abahu ahlud dalali kadhabu wal atiqu summiya siddiqan bi tasdiqihi li khairir rijali. Yace summa hazan nahlani, sai annabi ya tattaro wannan muƙamin nan a gurin Allah inda malikin muktadirin kenan, a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya tafi gurin da ya gana da Allah. Fa auha ila abdihi ma auha, Allah ce na yi wa bawa na wahayin abin da na masa wahayi. Zil jalali fardin, wato Allah madaukakin buwaya da girma, kuma shi tilo ne, wa zai ifdali, kuma ma'abocin fifiko ne. Bayan annabi alaihi salatu wassalam ya yi wannan isra'i, ya haura, ya yi mi'raji, ya wuce dukkanin makamatu da hujubatu, ya wuce Sidratul Muntaha, ya wuce rafrafu, ya je babu gurin da babu komai, babu kowa, ya gana da Allah. Annabi alaihi salatu wassalam kuma ya sake dawowa bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya jera masa wa'innan annabawa da mursalai a sararin samaniya, ya sami kowane annabi a makaminsa, kuma ya ƙetare makamin kowane annabi. Ya tafi gurin da ba wani malikun muqarrabun ko kuma nabi mursalin wanda ya taɓa zuwa nan gurin. Annabi ya je ya dawo a wannan dare, ya sauko ya dawo Baitul Maqdisi. Annabi ya sake dawowa garin Makka, kuma an yi hakan ne duk a cikin dare ɗaya kafin a yi sallan asubahi annabi ya je dawo. Wanda dama ita Baitul Maqdisi daga nan garin Makka sai an yi wata ana tafiya a hanyar zuwa, sai an yi wata ana dawowa a hanyar dawowa, ma'ana zuwa Baitul Maqdisi da dawowa wata 2 ake baki ɗaya. To amma kuma sa'an nan sun mawafa qabla sibahi imami. Shibran ya ce sai ga imami na annabi Muhammadu wafa ya dawo qabla sibahi, tun kafin asubahi ta yi annabi har ya je ya dawo. Iyalan gidansa ma ba su san ya tashi ya fita an je an yi wannan abin ba. Kuma yanda wasu suke faɗa, wannan Isra'i da Mi'rajin ba wai a mafarki aka yi ba. Misali, ba wai annabi na wato na kwance ne aka yi wannan Isra'i da ruhin manzon Allah ba. A'a, an yi Isra'i ne da ruhi da jasadi da jikin manzon Allah. Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin, ma'ana ruhan wa jisman ne, ba wai mafarki ba ne. Duk mafarki ne cikin saƙon ɗaya mutum zai karaɗa duniya baki ɗaya ya je ya dawo yana kwance a yanda yake. Zai ga ya je wani gurin ma yayi mafarkin ya shekara kaza a guri kaza, ya afi yaya a guri kaza, yayi kaza, yayi kaza, shekaru dubbai a mafarki, amma na farkawa sai ga baccin awa ɗaya ne kawai yayi wannan abin. To ba irin wannan annabi yayi ba. Annabi da jikinsa da ruhinsa ne aka je aka yi wannan Isra'i da Mi'raji din. Sa'annan sun mawafa qabla sibahi imami. Imami na ya dawo kafin asubahi bi hadisin, ya dawo da wasu irin labarai masu girma wanda abahu ahlud dalali, wato ma'abota ƙarya, wato ma'abota bata sun ƙaryata wannan magana na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato sun ƙi su karɓi wannan magana na annabi alaihi salatu wassalam. To a lokacin da annabi alaihi salatu wassalam ya dawo, Abu Jahl suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ce masa ya je shi Baitul Maqdisi, ya je ya dawo a wannan dare. Abu Jahal ya tashi yana tafiya yana tunƙaho, ya ce yau ai ko Sayyidina Abubakar Siddiq in an ji an faɗa masa wannan ba zai yadda ba. Ya je samu Sayyidina Abubakar a gida, ya ce ka ji abin da Muhammad yake cewa, wai ya tafi Baitul Maqdisi a wannan daren ya je ya dawo. Sayyidina Abubakar ya ce in ya ce ya je sama ta bakwai ya dawo ma duk na yadda na amsa. To shine a lokacin Allah sauke masa wannan sitam ta gaskiya, wallazi ja'a bisidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaquna. To a lokacin Qurayshawa suka taru ana so a zo a ƙura manzan Allah, ƙare ta manzan Allah. A lokacin Allah ya ɗauko Baitul Maqdis ya kawo ta gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da suka tambayi manzan Allah game da Baitul Maqdis, kofofinta nawa ne, kofan shiga nawa ne, kofan fita nawa ne, hasumiyanta nawa ne, duk annabi alaihi salatu wasallam ya musu bayani. Annabi ya ce kuma sa'an nan a hanya na haɗu da tawagan ku na kaza, suna tafiya kaza, wani raƙuminsa ta ɓata a guri kaza, yana ta neman ta, har mun haɗu da shi a jeji ma na bashi wannan raƙumin. Annabi ya ce kuma wannan karabkan da su dawo ranan kaza lokacin da rana za ta faɗi. Qurayshawa suka taru a cikin gari ana jiran a tabbatar da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana cikin haka wasu suna duba faɗuwar rana, wasu kuma suna duba bullowar wannan karabka din. Annabi ya ce karabkan nan za su dawo daidai lokaci kaza, kuma raƙumi kaza shi ne jagorance su. Ana haka kuwa sai aka ce ga sunan nan, su ma wannan suka ce rana ta faɗi. To.
To kaga wannan an tabbatar da gaskiyar manzon Allah. Kazzabuhu wal atiqu summiya siddiqan, sun ƙaryata shi, shi kuma wal atiqu sayyidina Abubakar summiya siddiqan, an kira shi as-siddiqu bi tasdiqihi li khairir rijali, saboda yanda ya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake shine khairur rijali. To za mu tsaya a nan gurin, za mu tashi a fasali na gaba, babun fi shiqaqil qamar, babin da zai mana magana yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsaga wa annabi sallallahu alaihi wasallama wata. Ita ma wannan tana daga cikin mu'jizat na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda za mu ga yayi tasrifi ne shi a alamul ulawi. اللهم كما آمنا بسيدنا محمد ولم نره فلا تحرمنا اللهم في الجنان رؤيته، وارزقنا صحبته، واسقنا من حوضه، وأمتنا على سنته، واحشرنا في زمرته، وأدخلنا في شفاعته يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.